An taɓa ban labarin wani bawan Allah, saurayi ne matashi, da ya tashi gina gida sai ya gina apartment biyu. Duk abin da ya gina a nan akwai a nan. Da ya aure ya ɗauko uwarsa, abin da ya saka a wannan ɗakin da za su zauna da matarsa haka ya zauna, aka yi a ɗakin da mahaifiyarsa za ta zauna. Duk abin da zai sayo leda biyu yake zuwa sai ya je gaban mahaifiyar ya bata, sannan ya kai wa matarsa. Kuma ya ja wa matan kunne, duk abin da mahaifiyata ta nema in dai muna da shi ki bata. Hakan ake ciki. Matar 'yar duniya ce uwar. Kawai wata ran ta fita, ya hana ta fita, ce duk abin da take so zai bata. Kawai sun fita sai ta haɗu da wata ƙawarta wanda daman an taɓa yin yawon dandi. Ce wance eh kina zaune? Ai wallahi wance yanzu haka tana da gida, wance ma tana da mota. A ina kuke samun kuɗi? Wallahi Lagos muke tafiya bara. In sabon mamaki daga wurin kawai da Lagos sai gindin gada. Yaron nan ya taho da ledojinsa, ya zo ya nemi ina uwarsa, ta ce wallahi baba tun da ta zo bata abin nan ba. Ya koma ba abinci, shine gidan, shine police station, shine asibiti, shine gidan rediyo, ana ta cikiyar mahaifiyar a cikin Kano fa abin ya faru. Daga ƙarshe dai sai ake ɗan ƙyanƙyasa masa, an ga fa kaman cewa sun tafi Lagos da wance sun tafi bara. Ya tafi Lagos, yana tafiya sai ya je ya ganta. Da ya ganta ya tunkaro, uwar tana ganin sa kawai sai ta sa baki, ta sa hannu a baki ta kama ihu, wai barawo ne zai sace ta.
Ƙarya ne ku.
Kun san Yarabawa inda suke, kawai ana tashi da aka zo aka rataya wa yaron nan taya, kawai aka kunna maruta a gabanta ya ƙone. Wai sai daga baya ta zo tana kuka wai ɗanta ne.
Ai malam karka yadda.
Kun ji mugayen iyaye fa, mugayen iyaye.
Wasu fatalwu ne guda biyu suka haɗu suke hira, sai ɗaya tambayi ɗayan ta ka mutu, sai ba shi amsa ya ce kulla kaina ne a firji har na kankara numfashi na ya tsaya. Shi ma ɗayan ya tambaye shi kai kuma fa, sai ya ce gidana na shigo na komai a hargitse, alama ɓarawo ya shigo ya bincika ko ina ban ga kowa ba, na zauna a firgice kawai tsoro ya sa zuciyarsa ta buga. Sai ɗayan ya ce shin ka duba cikin firjin? Ya ce a. Ya ce ka ji banza. Da yanzu muna gun 'yan sanda muna kes, wai ɗayan me yake nufi ne?
Ni dai ba dan irin wannan ta taɓa faruwa da ni ba da sai in ce ƙarya ne.
Ana kiran sallah farkon inda hankalinmu ke zuwa shine mai ruwan sanyi. Masu cewa a daina shan ruwan sanyi, mu daina shan ruwan sanyi a wannan lokaci? Ina, ai ba za mu ji ba likita, ka yi haƙuri kawai sai mun sha ruwan sanyi. Wai ai abin da ya sa uwar hanji sai ta wai ta menene? Wai ta takure, za ta ma miƙe. An gane ko? Abin da ake so mutum ya sami dabino ɗanye, fresh date, shi ake so ki karya azumi da shi. Kar ki sha ruwa da koko don wuta ta taɓa shi. Ba a son abin da wuta ya taɓa. Misali ba za ki fara da shayi ba. To kai da kake ci a sha ruwan ɗumi misali, wuta ta taɓa shi. Ko kuwa idan baka samu dabino ba ɗanye, shikenan kana iya sa kankana, ka nemi ko abarba, duk abin da ya kama da haka. Saboda jiki na buƙatar ruwa a lokacin. Shi ya sa ma a addu'a sai mu ce zahaba zama'u wa btalat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Duk wannan albarkar Ramadan ne. A watan Ramadan ne Qur'ani ake mai karatun da ba a yi a wani wata. Sauka ake daga bango zuwa bango. Ramadan kenan. Kuma wani sha'awa game da Ramadan, in ya zo za ki ga duk masallaci sun cika. Ki kalli masallacin unguwanku da asubahi.
Hajiya Lami ta kawo kayan gidan yari, ta kawo kaya da aka ce za a je gidan yari, gidan kurkuku. To ta kawo taimako da za a kai gidan yari da atamfa ta kawo a ɗinka wa marayu da kuɗi ₦10,000. Allah ya saka mata alkhairi. To na dai ga 10,000 a hannu, amma atamfa fa kan bata shigo hannu ba yanzu. Yawwa, mi kota ita ta kawo wannan duka? To Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah idan telolinmu masu yi mana ɗinkin marayu sun zo, sai ku zo ku karɓa, sai a ɗinka 'yan ƙananan marayun nan, sai a ɗinka musu ma a faranta musu. Hajiya Lami, Allah ku jama'a wanda baraji. Yan getti, yan getti, masin masin wallahi. Malam, ga wannan kuɗi sai ka sa su a cikin asusun kuɗin na marayu ne ko na kurkuku ne? Na marayu ko? To sai ka sa su a asusun taimakon marayu. Allah ya saka da alheri. Kuma insha Allah A marayu maza yanzu za mu ɗauka, mata kuma gaskiya sai dai a ɗan jira saboda sun yawa. Yanzu ma mun ɗauki mata sun fi 200, sun fi 200. To sun ɗan yi abin nan ba yawa dai suka yi ba, taimako ne, amma dai ina so sai mun gama yi musu ɗinki, mun rubuta sunan kowa da shekarunta da komai, mun gama, mun ga abin da ya saura mana cikin guzurinmu, to sai mu ci gaba. Yara ma maza mun ɗauki mutum ya fi 200. To su amma maza za mu ƙara ɗauka yau, maza kawai za mu ɗauka. In mun sanar da ɗaukan marayu yanzu maza za mu ɗauka, sai mun ga adadin da muke da buƙata ya isa. Sai a ɗan jira mu kaɗan, masu marayu mata ku ɗan yi haƙuri ku jira, insha Allah ta'ala sai mu ga yadda za a yi. A tamfofin namu ne na matan sun ƙare, kuma ga ɗinkin ba a gama ba. To amma dai muna nan muna ta nema, insha Allah ta'ala in Allah ya ba mu tallafi za mu ci gaba da ɗauka ko mutum 100 nawa ne sai mun ɗinka musu insha Allah. Ayi wa telolin mu addu'a Allah ya ba da ƙafa mai lafiya ta taka keke, Allah kuma ya ba da ido mai kyau da za a rinka gani kar a rinka sassoke hannu da allura. Allah ya musu albarka. Assalamu alaikum. Malam, ina buƙatar addu'a. Akwai hakkina a hannun wani mutum, nayi na yi ya bani yaƙi. Ina son a ce yana da addu'a Allah ya ƙwato mini hakkina. Amin. Ubangiji Allah ya ƙwata miki hakkinki. Allah Ubangiji ya ƙwata mana mu ma haƙoƙinmu akan wasu. Malam, da fatan kana lafiya. To na ji wannan, ka ajiye mu suna ne na wasu ɗalibai, zan magana daga baya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, barka da safiya. Allah ya ƙara wa malam lafiya da kuma daraja da ƙara taimakon da kake yi a kullum. To na gode. Malam, bayani na shine wata baiwar Allah a anguwanmu ta musulunta kafin azumi, irin azumi saura sati 2, amma fa mun yi mun yi ta bari sai ka zo, ta ce mana in ba ta kai azumin ba fa ya za a yi a ce ba za ta musulunta ba sai malam ya zo, ita kawai ta musulunta. Wannan ta yi tunani, ta yi hankali, kuma abin da ta yi ya kamata. Ko kuma Allah ya ƙara muku son malam da ƙaunar malam da ƙaunar zuwa makaranta a kawo ta. Su suna ta so tunda ta ce za ta musulunta, tunani irin naku na mata, to ta bari a kawo ta nan wajen tafsirin mata ta musulunta. Ko kuma tunanin ku kenan. To amma shi musulunci ba a masa haka. Eh, ba a masa haka. Saboda ai rai a hannun Allah yake. In ta kuskura ta zo ta faɗi ta mutu, an jinkirce ta sai malam ya zo, ni din ma ai ba lallai ne in zo ba daga Kano din, sai Allah ya ga dama ya bari na zo. To bari dai mu ji me za ta ce. Ta ce ita sai ta musulunta, in bata kai azumin ba fa ta ƙi. Ta ce in ta mutu kafin nan fa ta samu ta rabauta, don haka ta yi niyya gaskiya ba za ta fasa ba. Mu kuma mun yi niyyar mu mata kayan sallah, amma abun yanzu yana so ya gagare mu. A'a, to yaya kun yi alƙawari kuma? Kar fa ku dawo min da magana kayan sallah kuma kaina ne kuma. Ko daman shi yasa kuka ce a bari sai malam ya zo ta musulunta? Saboda ni kam tirela ne ai a loda min komai a kaina ko? To abu dai yana nema ya gagare mu kayan sallan yarinyar nan. Malam, yanzu mun kawo ƙoƙonmu na bara gare ka. To kin ji karatun, ka taimaka mata, gashi unguwanmu ba masu ƙarfi da za su taimaka. Mun yi ƙoƙarin mu haɗa mata kuɗi bai wuce 5,000 ba. Malam, ko hijabi ba ta samu ba.
Kuma ba ta da komai. Eh, ba ta da komai. In ba mu ba babu ba wani, ba wanda zai taimaka mana. Jiya ita ta kawo yarinyar nan da ta musulunta. Malam, ka taimaka ka sa ta a cikin wanda kake taimakawa. In kana buƙatar ganinta a nan, to tana nan kullum. A dalilinta yara biyu ma sun ƙara musulunta. In kana son ƙarin bayaninta, malam, bayani yana nan. Sunanta Ruƙayya, a da ana ce mata Stella. Malam, yanzu wannan bayani bata san ma na yi ba. To, Allah ya mata albarka. Ya yi zuwa wannan yarinya a kawo ta yau yau ɗin nan, ba gobe ba, inda rai da lafiya. Ko Allah ya muku albarka, kun zama mata 'yan da'awa. Haka muke so, in mun karatu mun tashi ku yi ta da'awa, kuna musuluntar da mata, za mu ji daɗi ƙwarai. Allah ya muku albarka. In ga makaranta ta yi amfani inda za ku riƙa musuluntar da mutane. A kun yi ƙoƙari, kuma tun da kun ce iya ƙarfin ku ne ya gagara, to ni kam insha Allah bai zai gagare ni ba. Insha Allah. Da haka ku zo ku kawo ta, za mu yi mata ɗinkin ma ita kala biyu zan mata. Wani Allah ya so yadda zan sa a gwada ta daga Kano, zan sa a yi mata hijabi na zamani mai kyau, irin mai ɗan beze-beze da igiya igiyan nan, mai ɗan hannu hannu ɗin nan, shi za a yi mata in Allah ya so yadda. Kuma ba ita kaɗai ba, waɗanda suka musulunta saboda itan ma a kawo mana su. To amma saboda canjawar zamani da al'amura, ba laifi ba ne gaskiya a kawo su na gansu, kuma mu ɗan yi interview mu tabbatar. A kawo su mu gansu, don kar ka zo a rubuta mun doguwar takarda, in zo in ɗan haɗa yan atamfofina da hijabai a yi tashan Magarya, garin Bakari, garin Liman, daga nan su wuce Kyambu ko ina ne ma. A'a, a yi haƙuri a kawo su mu gansu in suna gari, tunda suna zuwa karatu. Allah ya musu albarka. Insha Allah na yi alƙawari za musu ɗinkin sallah bi idnillahi ta'ala, za a taimaka musu, kuma za a ba su ƙur'anai ma insha Allah. Za a ba su ƙur'anai insha Allah. Amin summa amin. Allah ya ba da lada, Allah taimaka. Kai, bari ma in fara tun daga yanzu. ‘Yan Hizba, ga wannan ƙur'ani mai fassara mai bayanan nan, don kada ‘yan kyauta su cinye ya ƙare. Inda ma ta iya turanci da sai in ba ta turanci, ban sani ba ko baturiya ce ko ba baturiya ba, ban sani ba, ko kuma dai in bari sai ta zo dai ko. To bari in ajiye saboda kada daga aike kuma ya ƙara gaba. Allah ya saka muku da alheri. To a nan za mu dakata insha Allah ta'ala. Allah ya muku albarka, Allah sa a dace. Zan yi 'yan tambayoyi yawwa, saboda na ɗan taho da 'yan abubuwa in ɗan.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.